Akwai bambanci tsakanin al-istighfaru da kuma at-taubatu. Istighfari daban, tuba daban. Tuba shine mutum ya kaurace wa zunuban tare da sharuɗan da muka ambata a baya. Ya kaurace wa zunubi. Istighfari tunda ya riga ya kaurace, yanzu ai shikenan. An yafe na ba ko ba yafe ba, to sai ya yi istighfari, ya roki Allah ya yafe na baya. Istighfari shine a yafe zunubin. Tuba kuma shine ka bar laifin. Amma tunda ka bar laifin wanda kai jiya da shekaran jiya da ɗazu da watan jiya da shekarar bara, kana tabbacin an yafe ko ba yafe ba? Baka da wannan tabbacin. Amma idan kai istighfari ba, sai ya zanto kana rubanyawa ne. Ina fata an fahimta. Ko da yake da tuba da istighfari duk suna ɗaukar ma'anan juna. Idan aka kawo tuba ita kaɗai cikin Alkur'ani ta ƙunshi har istighfari. Idan aka kawo istighfari kaɗai cikin Alkur'ani ya ƙunshi tuba kuma. Dan ba shi iya yiwuwa ka yi istighfari ba tare da tuba ba. In ko ka tuba, tuba ta gari kuma, to tabbas Allah ta'ala zai yafe maka zunubanka. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Da haka tuba da istighfari suna tafiya da juna. Ina jaddada wannan bayani saboda da yawa daga cikin mu sukan kafa hujja da hadisan da ke nuna falalar istighfari, sai su rinka istighfari. Wannan abu ne mai kyau, amma kuma ba sa tuba daga zunubin. Sai mutum ya fita kasuwa ya yi damfara, ya yi duk abin da bai dace ba. Mutum ya je ofis ɗinsa na gwamnati ya yi amfani da mukaminsa wajen yin duk abin da bai dace ba, sai ya yi istighfari 100 da yamma, gobe da safe ya yi 100, kuma ya sake fita ya yi damfara, ya sake fita ya yi sata, ya sake fita ya yi zalunci. Kullum yana istighfari yana zalunci. Ba haka ba ne ba? Shi yasa duk yadda ya kai ga zalunci baya sakaci da sallah, baya sakaci da istighfari, dan malamai sun faɗa masa istighfari tana cinye zunubi gaba ɗaya. To shi a fahimtar sa tana cinye zunubin, ba za a yi ta yin zunubin ana yin istighfarin. Duk wanda aka yi yau sai a yi istighfari 100 da yamma, sai istighfari ta cinye shi, shikenan an riga an huta. To kaga wannan mummunan fahimta ce, domin idan kai wannan ma baka girmama Ubangiji ba. Shine na buga mana misali kwanaki da cewa kamar mutum ne aka kama shi da laifin yi wa ƙasa makarkashiya, da laifin yunkurin hamɓarar da gwamnati. Shugaban ƙasa ya kafa kotu ta musamman wadda take hukuntar da irin wannan mutane. Sai aka je wurin kotun ana bincike, aka gabatar da abin da ake tuhumarsa da kaza da kaza da kaza da kaza, me ya matsayin game da shi? Yace ƙwarai da gaske an kulla makarkashiya ta yin juyin mulki da ni, yunkurin juyin mulki lallai da ni a ciki, kuma ina so a yafe mun, duk da cewa gobe ma dai in na samu dama zan sake yin attempting, amma dai a yafe mun. Idan mutum ya yi haka a tsakanin shi da mu'amala da gwamnati, ba sai a ɗauke shi a matsayin mahaukaci ba? Kuma shi wannan shugaban gwamnatin zai ƙyale ka? Ka yadda fa naka ne, kana kuma neman ya yafe maka, amma da niyyar gobe ma in ka samu dama za ka yi. To shi da yake dan adam ne, kila ba za ka faɗa ba cewa gobe in na samu dama zan yi, amma ka ya kulle wannan a zuciyarka bai sani ba. Shi zai yafe maka ne dan saboda bai san cewa za ka yi ba, za ka yi ba. Inda ya sani zai abin nan. To Ubangiji me yake koyuwa a gare shi da zuciyarka? In ka yadda gobe za ka yi, Ubangiji ya sani. Idan ka kulla cikin zuciyarka ka daina daga, Ubangiji ya sani. To Allah baya yafe na da sai in ka ɗauri niyya cewa ba za ka sake ba gobe da jibi, to sai ya yafe wanne? Na da. Amma gashi za ka sake, ai tuba ma bata tabbata ba kenan. Dan sharuɗan tuba guda nawa ne? Ga su nan mun karanta su a baya. An yi kuli'a an zambi, an yandama ala zambi, wa an ya zama ala an ya Allah ya uda ila zambi. Wannan sune sharuɗa guda uku. To da zaran ka karya ɗaya, ai babu tuba kenan. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku roki gafaran ubangijin ku, ku tuba zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi tuba zuwa ga Allah, tuba wadda take tabbatacciya. Kalmar annasuhu daga nasaha yansahu ne, nasuhan ko nasihatan, wanda shi annasuh ko annasihatu ana nufin istikhlasu shay. Taubatan nasuhan yani taubatan khalisatan, ku yi tuba, tuba wadda take tatacciyar tuba, wadda babu sauran ƙurar wannan zunubin da aka tuba a ciki. Shine waɗansu suka fassara ta da cewa ita ce tubar da ba sa ran za a sake komawa zunubi. An fahimta ko? Wannan ita ce taubatan nasuha. Ku yi tuba zuwa ga Allah, tuba taubatan nasuha. Waɗansu suka ce a taubatan nasu shine taubatan sadiqa, tuba ta gaskiya. Waɗansu suka ce taubatan khalisa, tuba khalisa, Keɓantacciyar tuba don Allah kaɗai. Waɗansu suka ce taubatan nasu shine ya ji ya tsani irin wannan laifin da masu yin irinsa. To sannan tuba ta zama tabbatacciya.